Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba kai nake so ba, kashi na 7. Ɗakinsa ya nufa yana ɗaukar wayansa. Ya duba agogo ya ga ƙarfe 8:02 dot ya nuna kenan a Najeriya ƙarfe 12:30 da minti 2 na yamma. Danna kan sunan da aka rubuta Best Choice ya yana mannawa a kunninsa. Da safe suna tashi Mima ta kama girki, Yasmin shara, Mira kuma wanke-wanke. Kafin ƙarfe 8 duk sun gama, kowa ya wanka, aka zo cin abinci. Ganin babu Mansur, hakan ya sa Mira tashi tana cewa, "Mama, bari na je na kira yaya." Murmushi kawai mama ta mata, tana gyaɗa kai. Part ɗin Mansur ta shiga, tana sallama, amsawa yana fitowa daga ɗaki. Murmushi ya mata yana cewa, "Mima, gani ma fitowa ai." Ganin Mira ce ya sa ya shiru. Kallon junansa suka tsaya yi na mintuna, a hankali ta janye idanunta daga nashi tana cewa, "Dama abinci ne na zo kiranka." Shi ma ɗauke idon sa daga gare ta yana cewa, "Mu je to." Da haka suka nufi falon. Abinci aka ci, kowa ya tashi, Mima ta tattara gurin, Mansur ya nufi gurin aikinsa. Yasmin ta shirya, ita da Mima suka nufi gidan ƙawarsu da ke unguwar. Bayan da basu yi da Mira ta bi su ba, amma ta ce sam babu inda za ta je, haka nan suka bar ta ba don sun so ba. Ɗaki ta shiga ta gyara, ta hau kan gado ta kwanta, bacci ne ya ɗauke ta. Wuraren ƙarfe 12:32 wayan ta ya fara ringing. Farka ta ya ɗan razane tana ɗaukan wayan. Ta cikin wayar ta ji ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Miya." Cikin magagin bacci ta ce, "Na'am." Sauke wayan daga kunnen sa yana duba sunan. Ganin nan bace da ya sa ya manna a kunnensa yana cewa, "Bacci kike yi ne?" "Mm, baby." Da mamaki ya sake duba lambar kafin ya ce, "Kina saka hijabin a gida?" "Mm, ni haka nake yawo." Murmushi idan ya lura bacci ke sa take fallasawa. Hakan ya sa ya fara cewa, "Kin yi missing ɗina ne?" "Eh, sosai," ta faɗa cikin bacci. "To, ba ni labari," ya faɗa yana zama a bakin gado don ya lura zai ji daɗin hirar. "Ni ka dawo kawai. Kina kewana ne?" "Eh, har da kwanciyar da muke yi." Ware idanuwan da ta yi da sauri, jin sautin murmushin sa yasa ta ce, "Ka ji me na ce kake dariya ne?" "A babu abin da na ji." Kashe wayan ta yi tana tashi ta zauna tsakiyar gadon. Tagumi ta tana jin kunyar maganganun da ta yi. Kira ne ya sake shigowa wayanta. Ganin shi ne yasa ta kashe wayar gaba ɗaya tana jan tsaki. Shafa sashen sa yana murmushi kafin ya tashi ya watsa ruwa ya shirya cikin suit baki da fari. Takalmi ya saka baki yana ɗaukar jakarsa ya fito. Da sauri ɗaya daga cikin direba ɗinsa ya karɓi jakar yana nufan mota da shi. Buɗe masa backseat ya yana shiga, shi ma ya shiga yana tadawa. Buɗe gate aka yi suka fita. A haka su Mima suka dawo suka same ta ta tagumi. Kallon junansu suka yi kafin Mima ta isa gurin ta tana cewa, "Love, me kuma ya faru?" Kallon ta yi tare da cewa, "Na yi babban casting." "Na me kenan?" Cike da fargaba ta tambaye ta tana kallon cikin idanunta. Ganin Yasmin tana ɗakin ne yasa ta mata maganar ido. Ya ɗaga tai tana cewa, "Allah ya kiyaye gaba," ta faɗa tana dariya. Bayan sati 2, sosai hankalin Mira ya koma ga makaranta. Dan tun hutun da aka basu an dawo, ta je ta cire kuɗin ta yi registration, ita da Mima ta haɗa har da Yasmin. Da Mansur ya zo yi musu registration ya ga sun biya, ya yi mamaki sosai don kusan 400,000 ne. Amma wai sun biya, kuma bai tambaye su ba don ba gaskiya za su faɗa ba, sai dai ya fi su da addu'a kawai. Mira tun ranar da suka yi waya da shi ta cire SIM ɗin ta ajiye ta ci gaba da harkanta. Sosai ta yi kyau, ta yi haske, abin har mamaki yake ba wa su Mima da Yasmin. Dan shi Mansur sai dai ya bi ta da ido kawai yana ganin yadda take ƙara kyau, duk kuwa da kullum cikin hijabi take. Yau ya kama Wednesday kuma suna da lecture daga ƙarfe 10 zuwa 12. Sauri-sauri suka gama aikinsu suka fice daga gidan dukansu uku. Mima da Yasmin gyale suka saka, ita kuma ta saka hijab blue wanda ya haska farin fatar ta da ya ƙara haske sosai. Hira suke suna tafiya, ita dai Mira sai dai ta yi murmushi idan na yi ne, idan kuma na shiru ne ta shiru. Da haka suka isa bakin titi. Mai adaidaita sahu suka tara suka faɗa masa inda zai kai su. Da haka suka isa ya ja suka nufi bus stop. Suna isa bus stop, Mira ta bashi kuɗin sa Napep suka shiga, su uku ya ja su suka tafi. Kowa hanyar department nashi ya nufa. Ita Mima ta nufi psychology department, Yasmin kuma computer science, Mira kuma law. Sauri take dan bai fi saura minti 5 a shiga ba. Buguwa ta da wata budurwa har ta watsar mata da takardu. "Yi haƙuri don Allah, sauri nake ban ganki ba," ta faɗa tana durƙusa ta fara tattare mata takardun ta miƙa mata. Karɓa ta tana mata murmushi tare da cewa, "Ba komai, na gode." Murmushi Mira ta tana ƙoƙarin wucewa. Budurwa ce ta dafa ta tana cewa, "A wani department kike ne?" "Law." "Ok, ni kuma ina computer science. Sunana Laila."
Ayya, ni kuma Mira. Wow, suna mai daɗi. Sorry fa, na cika ki da surutu. Ki tafi kar lecturer ya shiga. Idan kin fito, za mu haɗu. Murmushi Mira ta mata tana mai wucewa. Ita kuma Laila ta tafi wajen zama ta zauna. Tana shiga lecturer ya shigo, na aka fara lecture bai bar su ba sai da suka yi kusan awa 2 da mintuna kafin ya fito. Duk ta bi ta gaji ga yunwar da ke ɗawainiya da ita. Tashi ta za ta fita. Mira Abdulrazak Alhassan. Da sauri ta juyo don ganin wani isasshen ne. Kyakkyawan saurayi ne wanda akalla ba zai wuce 29 ba. Dogo ne, sai dai kuma ba fari ba ne. Murmushi ya sakar mata yana isuwa inda take tare da cewar, "Ina ta miki magana tun last week, shine kike min yanga ko? Irin mun kusa gama haɗin nan." Murmushi ta masa kafin ta ce, "Ai ka san ana test ne, duk hankali na koma kan karatu, amma ka yi haƙuri." Kafaɗa ya ɗaga tare da cewa, "Ya na iya, dole ne haƙuri da ke ai, mu je ko?" Fita suka yi daga hall ɗin suna hira. Cikin hirar ne yake ce mata, "Mira, Mira, wai ina Mima ne? Bana ganin ta 2 days fa. Kuma yau tare muka shigo da ita fa." Haba da Allah, da gaske, kila tana wajen department nasu. Mima gidan surutu ba, ni kam yaushe zan turo ne? Waye zaka turo? Magabata na mana. So nake a maganar gemu da gemu. In ya so kina gama makaranta sai mu yi biki. Jack ta tsaya tana ƙare masa kallo. Nan da nan kuma ta haɗe rai ta ce, "Ko zan yi aure ba yanzu ba Alwan, sai na cika muradai na kafin nan." Ƙasa da kansa yanda zai kalli cikin idanunta kafin ya ce, "Tare za mu cika muradin naki. Idan ba aure ki ba Mira, to har abada ba zan yi aure ba." Saurin kallonsa ta kai ya ɗaga mata alamun eh, abin da kika ji shi na faɗa. Ba na so mutum ya cutu ta dalili na ne Alwan. Na san ba zan taɓa cutuwa ba inda yake ci. Ya faɗa yana kallon hararar da Laila take masa. Murmushi ya sakar mata. Zai yi magana ta ƙaraso gurin da suke tana cewa, "Kai kam ka bani. Sai a ce ai baya kula mata. Yanzu namiji kake kula ko?" So saki iyaye yana cewa, "Laila, me ya kaki nan kuma?" Taɓa baki ta tana kallon inda Mira take tana cewa, "Gurin illo na zo. Dan kai ma ka san idan kai ne ba zan taɓa zuwa ba." Murmushi Mira ta mata kawai, shi kuma ya ce, "Waye ne illo naki? Mu nawa ka gani a nan da kake min tambayar iskanci? Idan Mira ce to na kai sadaki tuntuni. Allah ya tsine yau mai ƙarya, kuma idan ban faɗa wa Big Bro ba cewa ka zage shi." Saurin cewa yayi, "Laila, kina tsoron Allah man." Kama ce ba na tsoron Allah man, kawai ban faɗa ba. Murguɗa masa baki ta tana jin hannun Mira da ta zama yar kallo. Suka bar gurin tana cewa, "Kar ki biye wa yaron nan. Dan ke matar Big Bro ne." Ikon Allah, ta furta lokacin da suka zauna ƙarƙashin bishiya. Ni sunana Amina Junaid. Ya ga marigayi Alhaji Junaid Dala, sannan kanwa ga most rich man in Kaduna, Aliyan Junaid Dala. Saurin kallon ta Mira ta yi, zuciya tana harba mata tara tara, in ta ga kamanninsu kuma sak a fuskarta. Muryar ta har rawa ya fara gurin furta, "Wani Aliyan ɗin? Na ga yanayinki ya canza da damuwa ne, ko akwai wani abu ne?" Girgiza mata kai ta tana kallon ta. Aliyan dai ɗaya, dan na san shi ne most popular a garin Kaduna. Gyara nutsuwarta ta tana cewa, "Amma ya aka yi ban san shi ba?" Kallon kira yana man hankali Laila ta mata tana haɗa rai. Ni zaki ce baki san Aliyan ba? Yanda sunan shi ya tsauri a garin nan shine zaki ce baki san shi ba? Taɓa baki Mira ta tana furta, "Ban san shi ba ni kam." Wayarta ta ciro daga cikin handbag ɗinta ta kunna ta shiga photos. Hoton da suka yi tare ta nuna mata tana cewa, "Baki san shi ba?" Kallon ƙurin da take hoton. Dan ko a mafarki ta tashi za ta gane shi. Tsaron ɗauke idon da ta yi daga kan wayan tana taɓa baki. Murmushi Laila ta yi mata tana rera waƙa. Ta kamu, na gane ta kamu, ta ga kyakkyawa, ta kamu sosai. Waye ya kamun ne? Ni fa ban kira suna ba madan, waƙa kawai nake. Okay. An gwami mu ta yi da Yasmin da alama ita suke dubawa. Hannu ta ɗaga musu kafin duka suka ƙaraso gurin nasu. Kallon Laila Mima ta yi tana cewa, "Kamar na san fuskar nan." Murmushi ta mata tare da cewa, "Maybe za ki sani ko ta dalilin yayana. Ayya, ya school to?" "Alhamdulillah," ta furta tana kallon Yasmin. "Yasmin, har an gama lecture ɗin?" "An gama, aikin ki shiga. Lecturer ɗin ne kwata-kwata bai yi ba. Yana yi yana fayace majina, ina zan iya." Dariya suka yi dukansu. Allah fa haushi yake bani kawai. Lallai aiko gwara ki dage, dan ba haka ba kina cikin masu CO wannan karan. Cewar Yasmin. Allah ma ya kiyaye. Suka haɗa baki gurin furta amin. Za mu iya tafiya aiko? Cewar Mira tana tashi. Illo, wani unguwa za ku je? Dukan mu ai gidan mu ɗaya, cewar Yasmin. Haba, ai dama na ce zan zo Yasmin tunda oga baya ƙasar. Da sauri Mira ta ce, "Kina da aure ne?" Dariya ta mata tana cewa, "Wanda na nuna miki shine ai mijin, ko kina kishi ne?" Ta faɗa tana ɗaga mata gira. Kai haba dai, kishi kuma shi ya suwa. Wannan ne zan yi kishi a kai?
Ta faɗa tana yin gaba. Biyo bayan ta suka, Laila sai neman tsokana take. Tana cewar wai jini ya ja ta kasa da yayanta. Ita da ko magana bata kuma yi ba. Tafiya sosai suke kafin suka isa bakin gate ɗin makarantar suna ɗan taɓa hira. Yasmin ta ce, "Yau babu mota ne, Laila? Yaya ya ce wai idan ba za a kai ni ba to ba zan yi tuƙi ba. Yasa na ga gwara na dinga hawa NAPEP kawai." Ita dai Mira binta da ita kawai take. Tana jin yadda take yaba yayan nata da kuma yadda take tsoron shi. Taɓa baki tai tana jin haushin kowa. NAPEP suka tara, Laila ta hau, su ma suka tari wani suka tafi. Kin ga yadda yake shishige mata kuwa? Idan ban kashe yarinyar nan ba Lubi, ba zan ji daɗi ba sam. Cewar wata budurwar da take tsaye ta ci uwar bilicin ita da ƙawayenta biyu. Ɗayar ce mai suna Zubi ta dariya. Ke, ai nemo gardi zami ya mata kaca-kaca ta yadda ba za ta gani ba, ko kuma a watsa mata acid. Ta fa suka yi, so na cewa, shi yasa nake ji da ku ƙawayen arziki. Amma ni fa na fi so a mata fyaɗe, ko ya kuka gani? Lokaci ta yi murmushi tana ce, amma kar garin nemo ƙiba a samo rama fa. Ke, babu rama da za a samu, mu shiga mota mu je. Cewar Sumi tana ta da mota. Zubi ce ta zauna a gurin mai zaman banza, ita kuma Lobe ta zauna a baya. Kiɗa ta kunna musu suna cashewa. Har suka isa gida bata musu magana ba. Mima ce ta biyo su ɗaki tana cewa, kin san ta ne dama? Girgiza mata kai tai. Yasmin ce ta shigo ɗakin tana kallon su kafin ta ce, yare, akwai matsala ne? Na gan ku duk a tsaye. Numfashi Mira ta sauke kafin ta ce, kin san Laila ne? Na san ta mana. Department namu ɗaya fa. Cewar Yasmin tana zama bakin gado. To ba ni labarin ta mana ko kaɗan. Mira ta faɗa tana zama kusa da Yasmin. Ita ma Mima zama ta yi kusa da Yasmin ɗin, sai ya zamana sun saka ta tsakiya. Kallon su tai tana cewa, da matsala ne? Na ga kuke tambayar da labarinta, ko kun san wani abu a kanta ne? La, kawai fa ina son in ji ne. Bayan haka kuma babu komai ko Mima. Ta faɗa tana warewa Mima ido. Ita ma ta yi dariya tana cewa, eh fa Yasmin, babu komai, ni kam ta burge ni ne. Kun tabbata babu abin da ta muku ko? Cewar Yasmin tana sake kallon su dan ita bata yarda da su ba. Kau da kai Mira ta yi tana ɓata fuska tana cewa, idan ba sake faɗa ba shikenan ai. Ashar zuciya ta sauke tana cewa, sunanta Amina Jinan Dala, amma an fi saninta da Laila ko kuma kanwar Big Bro. Saurin jiwa Mira dai tana cewa, waye ne Big Bro ɗin? Yayanta ne wanda kwanakin baya kuke aiki a kamfaninsa. Abokin ya Mansur ne wanda ya taɓa zuwa wajenki. Ana kiran shi da Aliyan. Abokanan shi suna kiran shi da Bobo, wasu kuma su ce masa Mama's Boy. Mira shi ta katse ta ta hanyar cewa, yana da aure ne? A'a, ba shi da shi. Kwanakin baya dai har za a auren sai kuma aka fasa. Dan gidan nan ma ya zo ya kwana 2. Yasmin, ko ki san me yasa aka fasa auren ne? Cewar Mira tana zuba mata ido. Eh dai to kamar na ji wai akan yayi wata yarinya fyaɗe ne, amma shi kuma ya ce bai ba. Shar aka masa dan maganar har ta taɓa siyasarsa. Ta ƙasan ido Mira da Mima suka kalli juna, kowa da abin da ke rayawa a ransa. Maganar Yasmin ce ta tsorata ta inda take cewa ai har budurwarsa ɗin ta haihu ta kawo masa yaron. Amma yaron ko kama da shi bai ba. Sai ma da aka je aka yi gwajin DNA test nan fa aka shiga court. Ita ta ce sam nashi ne, shi kuma ya dafa Ƙur'ani akan cewa bai taɓa ko kama hannun mace ba. Bare har ya kai da yi mata fyaɗe har ta cikin. Sai da aka sha wahala fa kafin ta yarda ba shine uban yaron ba. Numfashi Mira ta sauke, zuciya ta cike da tsoron da bata taɓa jin irinsa ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ta rasa me ke mata daɗi. Yasmin ce ta ce, akwai wani abin da kuke so ku ji? Girgiza kai Mira ta yi tana cewa, babu, iya wannan ma ya ishe ni. Shikenan, bari ni kam na je gurin mama. Da haka Yasmin ta fice daga ɗakin. Matsuwa kusa da ita Mima ta yi tana jawo da jikinta. Kamar jira take ko ta fashe da kuka mai tsaman zuciya. Duk da bata san kukan nata akan mene ba. Rarrashin da take tana bata haƙuri. Buɗe baki ta za ta yi magana amai ya zo mata. Da gudu ta tashi ta nufi toilet. Mima na mara mata baya. Sosai take aman, kusan duk abin da ta ci sai da ta zubar. Da na ruwan jikinta ya ƙare. Rike ta mai kyau Mima ta yi tana taya ta gyara jikinta. Sai da ta taimaka mata ta cire rigar jikinta don ya ɓaci kafin suka fito. A bakin gado ta kwantar da ita tana koma toilet ɗin ta wanke rigar ta fito ta je ta shanya. Dawowa ta ta zauna kusa da ita ta zuba mata ido tana karantar yanayin da take ciki. Haɗa ido suka yi. Mira na cewa, Mima, ya kika zuban ido haka? Saurin ɗauke idanunta ta tana fatan ba abin da take zargi ba ne. Millennium City. Ammi ce da Laila a falon suna hira. Laila na cewa, Amina, na yi wa Big Bro fa mata. Kallonta kawai tai tana ci gaba da danna wayanta. Tasowa ta daga gurin da take ta dawo gurin Ammi tana cewa, Ammi, da gaske fa nake.
Yarinya akwai hankali sosai, ga natsuwa ga kyau. Ke matsacin da shirmanki, cewar Ami tana ɗaga kiran da ya shigo mata. Wallahi Ami, da gaske nake, yarinya kyakkyawa ce, yar gidan mutunci. Na san Big Bro zai so ta sosai, don na ga kamar sosai. Yana zaune a falonsa ya kira video call ɗin, sai ji Laila na cewa ta samo masa mata. Murmushi kawai yana cewa, Amina, wace yarinyar lafiyar ta kalau kuwa? Saurin durwa daga kan kujerun Laila dai tana kallon Ami, tana mata magana da hannu alaman ta ce ba ta nan. Murmushi Ami ta tana cewa, babana, ni ma haka na ji wai an maka mata. Ai Laila ba ta jin magana ko kaɗan. Ni ban mata miji ba sai ita za ta min mata ko? Ya faɗa yana ɗan dariya. To dai ga ta, ko takamaiman saurayi ba ta da shi. Duk wanda ya zo sai ta kore shi, ta ce za ta haɗa shi da kai. Ai Amina, ina dawa za a yi mata aure. Babana, kai ɗin fa? Shafa sajensa yana murmushi kawai kafin ya ce, lokaci muke jiya. Amina, idan yayi za mu yi mu ma. Haka kullum kake faɗa fa babana. Ko a can ɗin ka samo mana wata ne? Girgiza mata kai yana cewa, ban samu ba tukun, sai aikin da nake kawai. Na ga ka rame sosai ma, kuma kai baki, ko akwai abin da ke damun ka ne? Me kake tunani ne? Ami ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Amina, babu komai, aiki ne kawai. Kana huta mana to. Murmushi ya mata, daga haka suka yi sallama. Shiru ya yana tunaninta. Nan mata yi trying amma switch off, gashi baya so ya tambayi Mansur. Laila ya kira ta normal call. Lokacin ta koma ɗaki tana chatting. Big Bro? Shine sunan da ya fito a gaban wayar. Na shiga uku, yanzu zai masifa ko? Ta faɗa tana ɗaukan kira. Ya ina wuni? Yau ɗin kuma? Ko dai baki da kuɗi ne na ji kina gaishe ni? A'a yaya, kawai na gaishe ka ne. Taɓa baki yana cewa, sai za mu yi da ke, amma idan kika faɗa wani sai na ci ubanki. Ba zan faɗa ba yaya, na yi alƙawari. Beta, gidan su man za ki je, ki duba min wata yarinya. Da sauri ta gyara zamanta tana cewa, ya wace a cikinsu? Dama akwai wacce kika sani ne a cikinsu? Eh fa yaya, ai ita ce na ce na maka mata. Makarantar mu ɗaya ma, ɗazu Alwana yake mata maganar aure, ni kuma na kore shi. Na ce masa matar Big Bros ce. Kuma wallahi ya idan ka ganta farasol za ka rantse baturiya ce. Ga hankali da nutsuwa, kuma har na nuna mata fotonka. Na ce shi ne mijinki. Ta ce wai san bata san ka ba. Na ce mata kina Kaduna baki san wannan ba? Ta ce wai bata san ka ba. Amma sai satan kallo na take ta gefe idan muka haɗa ido. Sai ta ɗauke kai kuma. Katse mata zancen nata yayi yana dafa kai kafin ya furta. Ya isa haka ke. Ai su biyu ne. Wacce ce kika sani? Ya faɗa duk da ko yanzu ta masa bayani ne ya san ita take nufi. Mira shine sunanta. Allah ya sa dai ita ce illo namu. Dan na ji jini na haɗu da ita sosai. Har na fara ce mata illo ma. Ita ko sai dai tafi ne da lolo eyes nata fa. Ga ta da fakejin tana tafiya kana ganin yadda hips nata suke rawa. Da mamaki ya furta, Laila, abin da kike kallo kenan? A'a wallahi. Kin kyauta. Amma da hijabi take yawo ko gyale? Wallahi yaya, kullum cikin hijab take. Kuma hijab ɗin har ƙasa yake ja mata. Amma sai jikinta ya nuna tsabar irin surar da Allah ya mata. Har wani bayani take da hannu ta tsabar gulma na cin Laila. Haɗiye yawo ya mai kauri na ɓacin rai yana cewa, gobe idan ta zo makaranta ki haɗa ma waya. Idan kuma bata zo ba ke ki je gidan ki bata waya. Daga haka ya kashe kiran. Murmushi Laila ta yi sai kuma ta shiru. A ina suka haɗu to? Kenan ta san shi amma ta ce bata san shin ba? Unguwar Doso. Da daddare kowa na falo, Mansur ya shigo da leda a hannunsa. Gaishe shi suka yi, mama na cewa yau kai dare. Ami wata mara lafiya aka kawo, duk jini jikinta, shi yasa na tsaya har na bata kulawa gaggawa. Ayya. Tunda ya shigo ta ji kamshin nama cikin ta ya hargitse. Daurewa kawai ta yi tana zaune bata tashi ba. Miƙa ma Mima ledar da ya shigo da ita yana cewa gashi ku raba. Mun gode, ta karɓa tana buɗiya. Kamshin ne da ke hancinta. A take amai ya taso mata. Da gudu ta miƙe ta nufi toilet ɗin da ke falon tana amai. Da sauri Mansur ya mara mata baya zuwa toilet. Su Mima ma suka biyo su. Sosai take aman, ya riƙe ta ganin bata da ƙarfin tsayawa. Sai da ta amayar da duk abin da ta ci kafin ya tara ruwa ya wanke mata baki, suna jera mata sannu. Ɗaukar ta cak ya zuwa falon ya kwantar da ita akan three-seater. Toshe bakinta tai tana rufe ido. Kallon ledan kajin ya yana cewa, Yasmin, fitar da ledar waje. Da sauri ta fitar ta dawo. Mima ce ta zo kusa da ita ta zauna tana kama hannunta. Cike da tsoron abin da zai biyo baya take kallon yar uwar tata. Mansur ne ya fice bai daɗe ba ya dawo. Tashi Mima ta shi kuma ya zauna. Buɗe idon ta yi yana kallo kafin ya duba tafin hannunta. Kallon ta yi na wasu mintuna kafin ya bada wani ƙaramin abu yana cewar, Mima, raka ta tafi fitsari. Kama ta Mima ta yi suka nufi toilet.
Zama mama tai tana mai tagumi, shi ma dafa kansa yana yin shiru. Yasmin kuwa sai bin kowa da ido take. Dawa suka yi, ya sauri ya karɓa yana kallo, a ɗan tsorace ya dube ta yana sake kallon type ɗin. Mama ta ce, "Mansur, me ya faru?" "Mama, yarinyar na ciki ne da ita fa." Da sauri ta kama hannun Mima tana girgiza kai, idanunta sun ciko da hawaye. Kallon yar biyun tata ta yi tana cewa, "Mira." Yasmin kam tuni ta yi suman tsaye. Kallon ta yana magana a tsawace. "Uban waye miki ciki?" A razana ta ɓoye a bayan Mima tana kuka. Fusgo ta yi da ƙarfi, idanunsa sun yi ja cike da haushi, ya kuma cewa, "Mara hankali kawai. Wallahi idan baki faɗa min uban wanda ya miki cikin nan ba, sai na kusan kashe ki a gidan nan. Kuma a zubar da cikin." To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan Nabilan Silab nake mai cewar bisalam, mun gode.